Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ban san lokacin da na ɗauka a zaune ba a halin da nake ciki. Shigowar doctor ɗakin ne ya sa na ɗaga kaina na watsa masa wani irin kallo mai tattare da ɓacin rai. Sallama ya ƙaraso cikin ɗakin yana kallon irin kallon da nake watsa masa. In ban da sanin darajar amsa sallama da na yi, wallahi da ba zan amsa masa ba. Ciki ciki na amsa masa sallamar da ya yi min. Ƙarasowa ya zauna kusa da ni, ya sakar min mayaudarin murmushinsa ya ce, "Mai Zara, jiki ya yi normal kenan. Tunda na shigo gidan naga ya canja, na san aikin Mai Zara ne. Na je ɓangaren ki ban ganki ba, ashe kina nan." Shiru na yi masa kamar ba da ni yake magana ba. Kallo na ya ce, "Zara, wai lafiya na ga ɗinki ya canja, ko har yanzu jikin ne?" A karo na biyu na ƙara yi masa shiru saboda ni kaɗai na san ɓacin ran da nake ciki. Matsowa ya da niyyar hugging ɗina ya fara magana cikin wasa ya ce, "Yau sarauta kike ji kenan ko? Bar na ji wane ne ya taɓa min Zara ta." Ganin zai hugging ɗina ya sa na miƙe cikin ɓacin rai na ce, "Doctor, kar ka kuskura ka taɓa ni." Kallon mamaki ya yi min kana ya ce, "Wai Zara, me yake faruwa ne?" Na ce, "Abin da yake faruwa kake so ka sani, doctor? Yanzu nan kuwa zan faɗa maka abin da yake faruwar." Ɗauko maganin na yi na nuna masa na ce, "Menene wannan, doctor? Ina so ka yi min bayanin wannan maganin, menene shi kake bani a matsayin maganin typhoid?" Mamakin ganin maganin yayi da har ya kasa magana, sai bina da ido da yake yi. Ganin ba zai yi min bayanin maganin ba yasa na ce, "Doctor, na san dama ba za ka yi min bayanin maganin menene ba, don ka san baka da gaskiya. Wannan maganin da kake ɓoyewa a wardrobe ɗinka wanda kake bani a matsayin na typhoid, na gano maganin zubar da ciki ne kake bani. Idan kuma na faɗa ka san hakan, to sai ka faɗa min." Ƙarfin hali doctor yayi ya ce, "Ke Zara, wane ne ya faɗa miki wannan maganin abortion ne da har kika ɗaga hankalinki a kai? Kawai dan kin yi miscarriage sai ki ɗauki laifin ki ɗora a kaina?" Cikin faɗa na fara da cewa, "Babu wanda ya faɗa min cewa maganin abortion ka bani, jikina ne ya bani hakan da kuma binciken da na yi na gano hakan. Doctor, idan a tunaninka ni ba likita ba ce, amma ka san akwai hanyoyin da zan iya bi akan maganin kamar yadda na bincika a wayata ko?" Ɗauko wayata na yi browsing na miƙa wa doctor wayar na ce, "Idan kana tunanin ni zan maka ƙarya akan abin da na faɗa maka akan maganin da ka bani, na tabbatar za ka yarda da bayanin intanet, domin na ga dama kai da Turawa kake koyi, shi yasa har ka bani maganin da zai zubar min da cikin da na roƙi Allah ya bani." Cikin tsawa doctor ya katse ni da cewa, "Ya ishe ki Zara, enough. Na ga ina binki a hankali amma ke baki sani ba. Abin da kike zargi haka ne, maganin da na baki na abortion ne. Na san kina sane da cewa cikin da na zubar nawa ne ba na wani ba ne ko? To don haka baki da wani mataki da zaki ɗauka akan hakan. Haihuwa ce na ce ba yanzu nake so ki haihu ba. Ni da kike gani na ɗin nan ina yi wa rayuwata planning ne. Idan lokacin da nake so na haihu yayi, zan bari ki haihu ai. Kuma dole ne ki bi umarni na tunda ni ne mijinki." Ban san ɗabi'ar doctor yayi nisa haka ba akan koyi da Yahudu, har da zai ce yana tsara rayuwarsa ne bayan Allah ne yake tsara wa bawa rayuwarsa. Na ce, "Doctor, ba zan taɓa bin ka ba idan akan wannan maganar ne, saboda babu ɗa'a a gurin yi wa wani biyayya a gurin saɓa wa mahalicci. Don haka ba zan yi maka biyayya wajen zubar da cikin da kake min ba. Idan har baka son kyautar da Allah ya yi maka, to ni ina so, a shirye nake na amshe shi hannu bibbiyu. Wasu ma da kuɗaɗe suke nema Allah ya ba su kyautar amma bai ba su ba, sai mu da Allah ya ba mu shine za mu ce ba za mu karɓa hannu bibbiyu ba? Da kake maganar kana wa kanka planning, ina jin ka manta Allah shi yake tsara wa bawansa rayuwa ko? A ce Allah ya yi wa mutum kyauta amma ya ce baya so saboda ba a lokacin ya shirya amsar kyautar ba? Bayan kuma nan gaba bai sani ba Allah zai ƙara bashi kyautar ko kuma ba zai bashi ba. Ko da yake kai na ga kayi nisa gurin koyi da Yahudu, shi yasa ba za ka ga aibin abin da kake aikatawa ba." Saukar mari na ji a fuskata da ya sa ni razana saboda zafin marin da ya shige ni. Hawaye ne masu zafi suka fara zubo min a idanuwana. Halin da nake ciki a yanzu ba zai bar ni in goge hawayen ba. Don a yanzu na fi buƙatar su ko na samu sassaucin halin da nake ciki. Murmushin takaici na yi na ce, "Doctor, don kamare ni ba komai ba ne, tunda har ka iya ɗaukar maganin zubar da ciki ka bani a matsayin maganin typhoid.
Ashe shi yasa nake zubar da jini da ciwon mara a lokacin da kake bani maganin ina sha. Sau biyu kana ɗaukar maganin kana bani ina sha, ko tausayin halin da nake shiga baka yi idan na sha maganin. Tunda kake bani maganin, ban kawo zaka iya ɗaukar abin da zai cutar da ni ka bani ba. Saboda na yarda da kai, na yarda da soyayyar da nake maka. Doctor, bari na faɗa maka, ka riga da kayi breaking trust ɗin da na yi maka. Ina ganin a yanzu babu wanda ya rage na yarda da shi, tunda wanda na yarda da shi ya ha'ince ni. Wallahi doctor, ba zan ci gaba da zuba maka ido kana tafiyar min da rayuwata a yadda kake so ba, saboda takamar ina son ka. Kuka na fara yi wanda ke taɓa zuciyar dukkan wani mai sauraro. Na durƙusa a gurin ina ci gaba da kuka na. Cikin kukan ne na ce, "Doctor, ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Na san auren soyayya muka yi da kai, amma idan ka yi min wani abin sai na yi tunanin kamar baka so na. Tun farkon auren mu ka kawo min maganar family planning, kuma na yarda da tsarinka. Saboda hujjojin da ka bani na cewa zan yi karatu ne, baka so na wahala, saboda kana tausaya min. A raina bana son na yi family planning din, na biye maka saboda bana son bacin ranka. Amma doctor, me yasa ba za ka guji nawa bacin ran ba?" Cikin shashshekar kuka na ci gaba da cewa, "Doctor, ka faɗa min mana, me yasa baka shirya mana haihuwa a yanzu ba? Bayan ka san kullum lokaci wucewa yake yi, gara ka faɗa min, ko dai ni ce baka son ka haihu da ni? Kar ka ga kana cutar wani ko kuma zaluntarsa ka ɗauka wannan mutumin ba shi da wayo ko kuma tunani ne. Kawai ka ɗauka cewar ya yarda da kai, ya aminta da kai fiye da yadda kake tunani. Haba doctor, me yasa za ka yi min haka? Me yasa za ka yi breaking yarda da na baka tun a farko?" Jikin doctor ne ya yi sanyi da irin kukan da nake yi da kuma maganganun da nake faɗa masa. Ya tako ya zo gurin da nake, ya durkusa yana kallo na. Ya ce, "I'm so sorry, my Zara." Kallon sa na ce, "Ba na buƙatar wani ban haƙuri daga gare ka." Ina gama faɗin haka na tashi na bar gurin. Ɗaki na na tafi na ci gaba da kuka na. Na ma rasa me yake min daɗi a raina. Ba na so muna samun saɓani da doctor. Amma ban san me yasa yake yawan jawo muna samun saɓani ba. Ashe gaskiyar mutane ne da suke cewa duk yadda aka kai ga yin soyayya a waje, idan aka yi aure sai dai a ci gaba da zaman haƙuri, saboda haƙurin ne ke jan ragamar soyayya a zamantakewar auren. Wanda yanzu ne nake ganin misali a kaina. A nan ne zaka ƙara sanin halin wanda ka aura wanda baka sani ba kafin ku yi aure. Abin da ban taba zata daga gurin doctor ba to shine yake min. Abin da ya fi damuna shine babu wanda zan iya faɗawa matsala ta ya bani shawara, saboda gudun kada a yi min dariya idan aka yi la'akari da soyayyar da muka yi da doctor kafin aure. Halima ce nake tunanin zan iya faɗawa matsala ta, saboda ita ce take bani shawarar da nake jin daɗi. Yanzu idan na faɗa mata za ta iya wa doctor wata fassara ko kuma ta ga laifinsa akan abin da ya yi min. Ni kuma ba zan so Halima ta ga laifinsa ba. Shawarar da na yanke shine zan ɗauki mataki da kaina wanda doctor ba zai sake kamanta yi min haka ba. Ko a yanzu na lura jikinsa ya yi sanyi da abin da ya aikata min. Na san ba zan jure fushi da doctor ba, saboda ni ma zan iya shiga wani hali na damuwa da tunani. Sai dai dole ne na tirsasa wa zuciyata ta hukunta doctor idan ya yi min abin da bai kamata ba ta hanyar da ta dace. Haka na wuni ina ɗaki na ni kaɗai. Babu irin tunanin da bai zo min ba akan abin da doctor ya yi min. Ranar ko abinci ban ɗaura ba saboda bana jin zan iya yin girki a halin da nake ciki. Da dare bayan na yi sallah ta ne na tashi na haɗa shayi na sha da snacks. Kana na kwanta, limshe ido na na yi kamar mai bacci. Duk wanda ya ganni a lokacin zai iya zaton bacci nake yi, amma a zahiri ba bacci nake yi ba. Mafita kawai nake nemar wa kaina ni da doctor, don duk sanda nake mai ba zan bari ya naka samun rayuwata ta hanyar bani ƙwayoyin zubar da ciki ba, wanda nan gaba za su iya shafar mahaifata. Na san nan gaba idan hakan ya faru, wata zai nemo ya aura a lokacin da yake buƙatar haihuwa, ni kuma ya bar ni da dana sani. Shi yasa nake son ɗaukar mataki tun a yanzu. Shigowar doctor ɗakin ne yasa na yi saurin buɗe idanuwana saboda ganinsa da na ya ɗakina. Mamakin doctor ne ya mamaye sassan jikina da har ya yi jarumtar shigowa inda nake a yanzu. Lallai yau na tabbatar da namiji bai da kunya, idan ba haka ba ya za a yi a ce har ya manta abin da ya haɗa ni da shi ɗazu? Ya ɗauki magani ya bani na zubar da ciki, sannan na yi masa magana maimakon ya lallashe ni. Sai ma mari na yayi da kuma maganganu masu zafi da ya bi ni da shi. Sannan kuma yanzu da daddare ya zo inda nake da sunan zai kwanta da ni, ai kuwa zan nuna wa doctor na san darajar kaina wallahi. Sauran sakowa na yi daga kan gadon na tsaya ina kallon doctor na ce, "Doctor, me ka zo yi a ɗaki na?" Kai tsaye ce mun, "Kwanciya na zo yi tunda na ga yau kin guji ɓangare na." Mamaki doctor yake bani yadda yake da full confidence. Ko da ya yi wa mutum laifi baya jin kunyar tunkarar wanda ya yi wa laifin. Idan ba haka ba, ta yaya doctor zai kalli idona ya ce min ya zo kwanciya ne kansa tsaye? Na ce, "Amma ai ba a ɗakin nan zaka kwanta ba ko?" Na karasa maganar da tambaya.
Ya ce, "Ba ni da ikon kwanciya a duk inda nake so ne, ko ke ce kika sa dokar?" Na ce, "Kana da damar kwanciya a duk inda kake so saboda gidanka ne. Sai dai idan har zaka kwanta a ɗakin nan, ni zan bar maka ɗakin ka kwanta kai kaɗai, don ba zan kwanta da kai ba." Mamaki ne ya kama doctor har ya kasa magana, sai bi na yake da ido kawai. Ganin doctor bai da alamar yi min magana yasa na ce, "Doctor, kai fa nake jira." Ban san tunanin da yayi ba, sai kawai ya fita ya bar min ɗakin. Kulle ƙofa ta na yi na dawo na kwanta, sai da na jima ina tunani da neman mafita kafin bacci ya ɗauke ni. Washe gari ma haka na tashi na hada wa doctor breakfast ɗinsa akan dining, kana na koma ɗaki na kwanta. Sai da na ji fitarsa daga gidan na yi aikace aikace na, na je na gyara masa ɓangaren sa. Ko da doctor ya dawo daga aiki, haka na tarbe shi ba yabo ba fallasa. Duk yadda ya so ya faranta min, ban ba shi wannan damar ba. Duk wata hirar da zai min sai dai na bi shi kawai da eh ko kuma a'a. Hakan ya tabbatar masa da cewa fushin da na yi da shi babba ne. Sai da muka kwana 3 a wannan halin ni da doctor. Ina masa dukkan abin da ya dace a matsayina na matarsa. Sai dai bana ba shi fuskar da za mu zauna mun hira don kar ya ga saurin saukata akan laifin da ya yi min. Sannan ban ƙara yarda mun kwana a ɗaki ɗaya da shi ba, don ban ga amfanin kwanciyar tamu tare ba, tunda dai bai shirya wa haihuwa a yanzu ba. Yau da daddare ina kwance a cikin shigar kayan bacci na wanda ya amshi kalar jikina. Doktor ya shigo ɗakin haɗi da sallamarsa. Amsa masa na yi, kana na ɗauke ido na daga kallonsa. Gefen gado ya zo ya zauna yana kallo na, kana ya ce, "Zara, ina so mu yi magana." "Ina jin ka," na bashi amsa a taƙaice. Doktor ya ce, "Zara, bana so idan mun samu saɓani mu dinga irin wannan zaman, bana jin daɗinsa. Ina ganin idan komai ya wuce bai kamata a dawo da shi baya ba." Kallonsa na yi na ce, "Wani abin na yi maka ne? Na ga dai ina sauke duk wani haƙƙi da ya rataya a kaina a matsayina na matarka, ko akwai abin da nake maka wanda baka jin daɗin sa ne?" Ya ce, "Zara, na san na miki laifi kuma na baki haƙuri. Ya kamata a ce kin yi haƙuri kin yafe min laifin da na yi miki. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa a tsakaninmu ba." Cikin lallashi ya ci gaba da cewa, "Fatima Zara." Yadda ya kira sunana ne ya sa na ji sunan ya ratsa dukkan sassan jikina, saboda yadda sunan ya yi min daɗi a cikin raina da kuma yadda ya kira sunan da cikakken sunana. Ji nake yi kamar na amsa kiran sunan da ya yi. Sai dai yadda nake jin haushin abin da ya yi min ba zai bani damar amsa kiran da ya yi min ba. Bai damu da rashin amsawa ta ba, ya ci gaba da cewa, "Don Allah Zara, ki yi haƙuri. Nema na yi realizing mistake ɗina. Maganin da na baki ba yana nufin cutar da ke ba ne. A wannan ɓangare ne muka samu saɓani da ke. Ni ban ce ba za ki haihu ba. Na so ne a ce sai nan gaba idan kika fara aiki sai ki haihu, amma yanzu da zarar kin fara haihuwa hidimar gida ce za ta ƙaran miki, ga hidimar office ga kuma na baby. Amma tunda kin nuna kin shirya haihuwa shikenan, next time idan kin samu ciki ba zan baki ƙwaya ba." Ci gaba yayi da cewa, "Na san yadda kika yi fushi kuma zuciyarki bata yi miki daɗi ba. Amma dan Allah ki yi haƙuri kin ji, ki yafe min kamar yadda na faɗa miki ba zan sake ba." Duk da na ji daɗin yadda doctor ya bani haƙuri haɗi da kalamai masu daɗi da kwantar da zuciya, hakan bai sa na yi saurin yarda da shi ba, don ban san ko zai iya ɓullo min ta wata hanyar ba. A ɗaya ɓangaren na zuciyata kuma ina jin ba zan iya ci gaba da fushi da doctor ba, saboda ni kaina a takure nake da irin zaman da muke yi da shi. Na yi hakan ne saboda doctor ya gane cewa laifin da ya yi min mai girma ne don kar ya sake a nan gaba. A yanzu na ga alamar nadama a fuskar doctor, wanda dama haka nake buƙata. Sai dai ina ganin akwai wata hanyar da zan ƙara hukunta shi cikin sauƙi wanda zai gane kuskurensa. "Kin haƙura Zara?" Doctor ya katse min tunanin da nake yi. "Babu komai doctor, komai ya wuce a gurina." Na faɗa ina sakar masa tsadaddan kallo na. Murmushi ya sakar min kana ya ce, "Na gode mai Zara." Nema murmushin na mayar masa na ce, "Kar ka damu doctor." Hawa kan gadon yayi hugging ɗina. A haka doctor ya fara faɗa min tsadaddun kalaman da suke saka ni nutsuwa a duk lokacin da na saurare su. Canja hirar yayi da wani salonsa da yake buƙata. Ni kaina na san na yi missing ɗin doctor, amma ba zan bashi wannan damar ba. Saboda wata hanya ce da nake ganin zan ƙara amfani da ita a wajen hukunta doctor akan abin da ya yi min duk da na ce na haƙura. Janye jikina ne daga jikinsa na matsa gefe. Doctor ne ya ɗago ya kalle ni a wahalce, kana ya fara magana cikin sanyin murya da cewa, "Menene kuma haka Zara?" Duk da na fahimci abin da yake nufi, sai na nuna masa ban fahimta ba. Na ce, "Me kenan fa?" Doctor ya ce, "Ya za ki bari sai da muka yi nisa da faranta junanmu sannan za ki janye jikinki daga gare ni? Me amfanin abin da kika yi min kenan?" Na ce, "Doctor, ni ai ban ga abin da na yi maka ba, kawai na tuno ne da plan ɗin da ka tsara wa rayuwarmu. Shi yasa ba zan bari ka kasance da ni ba." A halin da yake ciki ba zai iya ci gaba da maganar da yake yi ba. Matsowa kawai yayi ya ƙara haɗa ni da jikinsa. Mutsu-mutsu na fara yi dan ganin na ƙwace kaina daga rikon da doctor ya yi min.
Amma da yake riƙon namiji daban ne, sai na kasa. Hakan yasa na sa masa kuka, na fara cewa, "Dokto, ni ka sake ni, ba zan bari abin da kake so ya faru ba, saboda idan na samu ciki barar min za ka yi. Tunda ka ce baka shirya wa haihuwa ba, ina ganin kasancewar mu a wajen tarayya da juna ma bai da wani amfani. Ni zan jira har lokacin da kake buƙatar haihuwa." A hankali ya sake ni ya sauka daga gadon, idonsa ne ya canja launi, daga gani yana cikin halin buƙata. Ni kaina da na kalli yanayinsa na san yana cikin wani hali. Tausayinsa ne ya kama ni, sai dai bana jin zan iya bashi wannan damar. Na san wannan hukuncin da na yi wa doctor shine zai kai ni ga ƙwatarwa kaina 'yanci a gurinsa. Ya ce, "Zara, ba na baki haƙuri ba ne kuma kika ce kin haƙura? Sai yanzu ne zaki nuna min baki haƙura ba? Babu komai, jikinki ne, ni ba zan matsa miki ba." Yana gama faɗin haka ya bar ɗakin. Yana fita na fara kuka saboda ni ma ba a san raina na yi masa haka ba. Ni kaina ba na so na ga na ɓata masa rai. Sai dai a yanzu ya zama dole na bi wannan hanyar saboda ina ganin da ita ce zan samu nasara. Sai da na jima a wannan hali kafin na samu bacci ya ɗauke ni. Washe gari doctor da ɓacin rai ya tashi, ko da na gaishe shi da ƙyar ya amsa min. Breakfast ɗin da na haɗa masa ma ko kallonsa bai yi ba, ya wuce aiki. Haka da ya dawo ɓangarensa ya wuce, sai da lokacin sallah ya yi sannan ya fito ya tafi masallaci. Ko da na kwanta bacci kasa sukuni na yi, saboda yau gaba ɗaya ban ga sakin fuska daga wurin doctor ba. Ya kamata tunda ya ce ya gane laifin da ya yi min to na haƙura. Gashi maimakon samun sassauci a tsakaninmu na ƙara dagura al'amarin. Saboda dalilin abin da na yi masa tun jiya har yanzu fushi yake yi da ni. Tuno hukuncin da duk namijin da yanayin matarsa ta hana shi na yi, hakan ya sa hankali na ya ƙara tashi. Na san Allah ba zai karɓo zarina ba akan hukuncin da na yi wa doctor na hana shi kaina. Hijabi na na saka da wani tsadaddan flat shoe ɗina na nufi ɓangaren sa. Samun sa na yi zaune yana danna laptop. Ƙarasa shiga na yi hari da sallama a bakina. Motsin bakinsa ne ya tabbatar min da cewa ya amsa sallama ta. Kusa da shi na je na zauna. Shiru ne ya ratsa ɗakin kamar babu kowa a ciki. Dokto ne ya kau da shirin da cewa, "Ina fatan lafiya ko Zara, na ganki a ɗaki na a wannan lokacin?" Kallon sa na jin yadda ya faɗa min maganar. Na san fushin abin da na yi masa jiya ne yake so ya huce a yanzu. Maraice fuska na cikin shagwaba na ce, "Dan ka ganna a ɗakin ka a wannan lokacin ai ba laifi ba ne ko, tunda ɗakin mijina ne?" Dokto ne ya ce, "Laifi ne a gurina tunda jiya na je ɗakin ki amma kin haramta min kwana. Kin ga kenan ni ma dan na tuhume ki dan na ganki a wannan lokacin ai ba laifi ba ne ko?" Na ce, "I'm so sorry, doctor." Nan na fara gaya masa kalamai masu daɗi masu kwantar da hankali. Shiru yana kallo na, da alama maganganun da na yi amfani da su sun sanyaya masa jiki akan fushin da yake yi. Hakan da na fahimta ya sa na faɗa jikinsa na fara masa kukan shagwaba. A hankali doctor ya fara lallashi na tare da goge min hawayen da ya fara zuba a idanuna, yana cewa, "Ki daina kuka, kin ji Zara?" Dago kaina na yi cikin cewa na ce, "Doctor, ka haƙura da laifin da na yi maka jiya?" Murmushi ya sakar min kana ya ce, "Na haƙura Zara, babu wanda ya wuce kuskure, amma ki daina kuka kin ji?" Saurin goge hawaye na na yi cikin sassanya murya na ce, "Na daina kukan doctor, tun da baka so. Shi yasa nake son ki mai Zara," doctor ya faɗa. Da wannan dabarar na samu na shawo kansa muka shirya. Haka zaman mu ya dawo normal da doctor, kamar ma ba mu samu saɓani a baya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.